Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú tún ṣe olórí.
An ce murmushin shugaban ƙasa ana nan nan da kai, ana mai da kai ɗan lela, ana buƙatar ka, amma da ya samu wanda ya fi ka, to ga ta nan ta faru a Rivers.
Gwamnan Rivers ya fi Wike a gurinmu.
A yanzu kenan ya gama muku aiki Wike.
Ya gama mana ɗin, ka gaya mar ya gama. Ina gaya shugaban ƙasa Wike ya gama aiki, ka kore shi. Ka cire Wike, kuma muna kira ga Nentawe ya kai ƙarar Wike gurin shugaban ƙasa. Dan me za a dinga hana mu karɓar gwamnoni mun?
Ai ko Wike ya zama kuturar uwa, dole a zauna da shi.
Ai ko bayan rasa yatsu zai rasa hannu. Wallahi. Bayan rasa ya ba kuturu ba yatsu rasa kawai ba.
Me zai faru idan akuya ta mafarkin ciyawa ta tashi a kasuwa?
Da yunwa ta kwana kuma ci za ta je dama a yanka ta, ai ta san ƙarshen ta. Wani abin zafi ne a ciki?
To ku gama ziga Abba ku ɗauko shi, tun da Kwankwaso ya juya masa baya haka za a yanka shi.
Kwankwaso ko ya juya Abba baya ko ya bar Abba. Abba a nan ya fi Kwankwaso lissafin siyasa. Abba kwatar kansa zai da jama'ar Kano, kuma Abba so yake Kano ta zauna lafiya.
Anya a nemi kuɗin sata a je a yi jarin kasuwanci a ce ana neman albarka.
In kai satar ka tuba ai sun zama masu tsarki.
Alhaji Garba, yaushe ka fara halatta haram?
A'a, ni ba cewa ne ai sata ba. Tambaya ka ɗirka min na baka amsa. Ai kaga kai ka zo da zancen nan ko?
Yanzu da butulci ake neman nasara a nan gaba?
Babu butulci a wannan lamari. Jam'iyya zai samu don ya raya tafiyarsa. Butulci ko shi ne ya kama Kwankwaso ya ɗaure.
Shi kowa ma ya mutu babu ruwansa, kai ka yadda.
Shi kansa mai gidan nasa da haka ya raye da tsallen tsalle ya ɗauko jam'iyya wannan ya koma da ita wannan da gwamna da majalisa ba abin da bai ba. Kuma dan an gaji uba wani abu ne?
Idan ka ga kura ta kyala akuya ba tausayi ba ne, jiran lokaci ne, ka san da haka?
To haka ne zancen ka, na yarda da shi a nan.
To ku gaya kura ta fi ƙarfin akuya.
Don kuma akuyar ta koma kura fa, kar kai wani zancen misalin ka na banza da kasa ba. Abba shine kura.
Ya sunan mai gaggawa da farin cikin da bai bari lissafi ya je ƙarshe ba?
To ya gano abin da yake na gaskiya.
Wanda ya gudu daga inuwa ya koma rana a cikin mahaukata ya sunansa?
Mahaukata za a tambaya ya sunan ɗaya mahaukacin da ya ware. Mu ku a gurin mu duk mahaukaci mahaukaci ne.
Ai ran nan ne mai turaka magana.
Kuka yaya?
Na ce gatan da nake so ni dai a yi min da alfarma kowace in za a yi min lafiya ɗauki Garba a mai da shi makarantar boko.
Allah sarki, ka zo da zancen banza. Ni yanzu ni da karatun boko a sai dai ai mun tuwon ci kurum. To me yasa baka shawara da ni ba?
Garba Kore ya ce hankalin mai saran kaba ya koma garina, domin dai hadari ya haɗu, ruwan nasara zai sake sauka a gonar shugaban ƙasar Najeriya a karo na biyu, wato Bola Ahmad Tinubu. Domin dai ko ba komai yanzu tuwo ya daina firgita talaka, bare kuma shinkafa, domin yanzu ana ci har da nama saboda sauƙi ta ko ina ya sauka. Abin da Garba ya ce babu shakka akwai buƙatar a sake yin wannan rakiya. Ce shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ba a hankali yayi zaɓe na gaskiya a shekara ta 2027, in ji Ladan Salihu kakakin ADC. Idan ba haka ba Donald Trump shugaban ƙasar Amurka zai diro Najeriya ya masa ɗauka amarya kamar yadda aka wa shugaban Venezuela wato Maduro.
To in shawara yake bayarwa za mu gaya Tinubu, muna kira ga Tinubu ya ɗauki wannan shawara. In kuma hasada yake yi ya tuna zaɓen Tinubu daman da gaskiya aka yi shi da gaskiya ya zo. Menene abin tararraban zaɓen gobe?
Alhaji Garba, ka ji dai abin da ke faruwa, saboda haka ku shirya wa gaskiya kawai ku tsira.
Ai mu muna tare da ita. Allah ne ya ce yana tare da masu ita. Ai ba za mu kwaci zaɓen kowa ba, za mu zalunci kowa ba a Najeriya. Da ikon Allah Tinubu ne shugaban kasa karo na biyu a Najeriya.
Wato kuna tsoron Amurkan da za ku yi gaskiya kun canza.
To ai shi ma ya santa, shi wannan ayin na jin asirinsa ne yake nema ya tono. Wataƙila yana daga cikin mutanen da suka ce da Amerika ta kawo hari. Ai munafikin Najeriya ne mai ba da wannan shawara.
Kai na baba.
To ba rami me ya kawo wuce ba rami me ya kawo wannan magana? Shi shugaban kasa abokinsa ne na Amerikan? Trump yana da alaka da shi ne ko ya zo da jarfata ne a matsayin kanan Trump ko dan uwan Trump yake gaya din Najeriya a kula kar Trump ya zo? To ina jin ka Kabiru.
Mai dariya da damuna zai kuka da rani.
Ai kwan ya haka bai wa kansa gata ba. Dan shi mai dariya da damuna ai yana yi ne dan kyan ganin yabanya ko Kabiru?
Eh.
To ko mai zai sa yi kuka da rani bayan ya ci kaka ya kai abincinsa gida?
Ma'ana dai idan ya raina manoma ki zuwa gona ya ki ɗaukar fatanya ya tsaya yana hutu a inuwa, kai ka san za a ringa ɗaure dami yana ɗaure fuska da kaka.
To wannan wani al'amari ne Allah baya hana rabo. Mutum nawa ne baya noma a duniya? To ai mu ma ban gama dalilin da za a dinga cewa mu gaskiya ba. Shin ma da wa za mu takarar ma tukun a Najeriya? Har da za a ce mu gaskiya, me yana rayin gaskiya ce bayan kowa namu ne? Duk Najeriya nan mu suke yi.
Amma dan me yasa kuka dage duk dan wata jam'iyya sai ya dawo taku?
A'a, ba mu muke cewa ya dawo ba. Ingancin tamu yake gani yake dawowa. Yanzu kawai sai ka je ka sai da gwamna dawo jam'iyyar APC ya dawo, shi gwamna bai da hankali bai san abin da ake yi ba.
Ga gwamnan Bauchi ana yi masa bita da kulle da sharri sai ya dawo kuma ya ce ba isa ba an yi kaɗan.
Su wannan kullum ta Allah sharrin da suke wa jam'iyyar APC da shugabannin APC shine Allah yake so ya nuna musu iyakar su, tona musu asiri, domin su kullum ta Allah su ne mutanen da suke gina fitina a Najeriya cewa ministocin APC suna da hannu a ta'addanci, masu ba da shawara ba mutumin da ba su zaga ba.
To kuma sun rasa laifin namu yan jam'iyyar APC, kuma Allah ya tona asirin ɗaya daga cikin kwamishinansa. Shi kansa bai kamata ma ya tsaya yana karewa ba.
Minista Wike ya tono gidan rana tsakiyar kasuwa.
To Wike.
Wanda sakataren jam'iyyar APC na ƙasa maida masa da raddi da cewa bai kamata ya ringa tsoma baki a cikin harkokin jam'iyyar siyasa ta APC ba.
Kabiru.
Na'am.
Mu kira ma za mu ƙara yi ga shugaban ƙasa Tinubu ya kori Wike. Wannan minista da Wike yi na shekarun da ya yi shekara 2 ina taimakon danginsa da abokansa. Ba ɗan jam'iyyar APC a ofishinsa ko ɗaya da zai ce ya samu fuloti ko ya samu wata kwangila akan aiki da ake a cikin gari. To Wike ba shi da hujjar wani mutum ɗan jam'iyyar PDP dan yana gwamnan garinsu. Ya dawo APC ya biyo biyayya ga mai girma shugaban ƙasa saboda adalcin shugaban ƙasa. Shi ya gaya wa duniya da kansa ya ce shugaban ƙasa ya yi masa adalci da aka dakatar da mulkinsa 'yan watannin da aka komai yadda ya koma daidai a jiharsa. Dan isa ya dawo APC. Amma Wike ya hana shi sakewa. Wike yana nema ya ci mutuncinsa ya takura masa. Dan Allah Tinubu a kori Wike. Mu dai Wike ba da wani amfani a wannan.
Alhaji Garba, zan maka tambaya akan wannan al'amari.
Kai mun tambaya Kabiru, bismillah.
Ya sunan mai gaggawa da farin cikin da bai bari lissafi ya je ƙarshe ba?
To ya gano abin da yake na gaskiya.
Alhaji Garba, ku bari ku koma, idan kun sake koma sai ku toni Wike, amma irin wannan gaba kuka fara tonon Wike, in ya juya muku baya ba za ku yi nasara ba.
Ai Wike ba shi kawo gwamnatin Tinubu ba. Bayan ta zo ya shigo cikin ta yake abin da yake yi a tsakaninsa da jam'iyyar.
Alhaji Garba, sakamako aka yi mai domin a lokacin zaɓe ya yaƙi jam'iyyarsa ta ƙarƙashin ƙasa.
To ashe ma ka ga ba mutumin kirki bane kenan.
To ai da mun ku irin wannan kuke nema domin cin nasarar ku.
A'a, mu ba ma neman irin wannan, mu ba ruwanmu da irin wannan shahenci. Wike a kore shi dan Allah Tinubu, a cire Wike. A cire Wike daga wannan minista, a kore shi, a koren mana.
Alhaji Garba, wanda ya gudu daga inuwa ya koma rana a cikin mahaukata ya sunansa?
To wannan ai wasu mahaukatan za a tambaya. Amma mu mutane dan mahaukaci a gurin mu ai mahaukaci ne. Ai wannan mahaukata za a tambaya ya sunan ɗaya mahaukacin da ya ware. Mu ku a gurin mu duk mahaukaci mahaukaci ne. A kori Wike dan Allah Tinubu, muna kira ga Nentawe, ga sakataren jam'iyya na ƙasa. Ku je ku ga shugaban ƙasa ya cire mana Wike. Kamar yaya?
Aka ce idan kaga kura ne maka murmushi to ragonka yana cikin lissafinta.
To daman kai ka bai kura amana in ban da sakarci, ai ya kamata ne dan ta kori wanda tafi ƙarfi, ba ruwanmu da wannan.
An ce murmushin shugaban ƙasa ana nan nan da kai ana mai da kai ɗan lela ana buƙatar ka, amma da ya samu wanda ya fi ka to ga ta nan ta faru a Rivers.
Gwamnan Rivers ya fi wuce a gurinmu.
A yanzu kenan ya gama muku aiki Wike.
Ya gama mana ɗin, ka gaya mar ya gama. Ina gaya shugaban ƙasa Wike ya gama aiki, ka kore shi. A
Da gaske wanda ya saba da sarki dama talaka na zama arha a wurinsa?
In ka saba da sarki talaka ba zai zama arha a gurinka ba dan ka san girmansa. Abin girmama ne a gurinka kuma abin sauraro. Kaga.
Na'am.
Wannan shatale ba shi za ka yi ba, muna roƙonka Tinubu ka cire Wike. Ka cire Wike, kuma muna kira ga Nentawe ya kai ƙarar Wike gurin shugaban ƙasa. Dan me za a dinga hana mu karɓar gwamnoni mun?
Ai ko Wike ya zama kuturar uwa, dole a zauna da shi.
Ai ko bayan rasa yatsu zai rasa hannu. Wallahi. Bayan rasa ya ba kuturu ba yatsu rasa kawai ba.
Na baba, na baba, duniya almara.
A cire Wike, a cire mana Wike, baya da wani amfani, a cire.
To a nan kuma jam'iyyar NNPP ta ƙasa ta bakin mataimakinta ta ce gwamna Abba ta sani a matsayin jagoranta na ƙasa ba Kwankwasa ba.
Haka adalci ya kamata a yi adalci. Shin Najeriya shi kaɗai ne gwamnan jam'iyyar nan. Din Najeriya. A ba shi dama. Ai ba buƙatar ma daman shugabannin jam'iyya na ƙasa ma wani sa'an su suke zuga wasu tsofaffin ai suke abin da suke. Dan me? Ai rayuwarka ka zo ka hana mutum rayuwarsa. Gwamna Abba shine jagora. Kuma in ya dawo APC ma za mu ba shi dama. Ba wani mutum da zai zo ya zare mana ido. Ba ruwanmu da zancen waye ka dan ka daɗe na ruwanmu da daɗewar ka. Mu muka yi ka ko kai ka yi mu. Ka ba Allah mu ba Allah shine zance.
Alhaji Garba, ga tambaya.
Raba ka min tambayar ka.
Me zai faru idan akuya ta mafarkin ciyawa ta tashi a kasuwa?
Da yunwa ta kwana kuma ci za ta je dama a yanka ta, ai ta san ƙarshen ta. Wani abin zafi ne a ciki?
To ku gama ziga Abba ku ɗauko shi tunda Kwankwasa ya juya masa baya haka za a yanka shi.
Kwankwasa ko ya juya Abba baya ko ya bar Abba. Abba a nan ya fi Kwankwasa lissafin siyasa. Abba kwatar kansa zai da jama'ar Kano, kuma Abba so yake Kano ta zauna lafiya.
Anya a nemi kuɗin sata a je a yi jarin kasuwanci a ce ana neman albarka.
In kai satar ka tuba ai sun zama masu tsarki.
Alhaji Garba, yaushe ka fara halatta haram?
A'a, ni ba cewa ne ai sata ba. Tambaya ka ɗirka min na baka amsa. Ai kaga kai ka zo da zancen nan ko?
Yanzu da butulci ake neman nasara a nan gaba?
Babu butulci a wannan lamari. Jam'iyya zai samu don ya raya tafiyarsa. Butulci ko shi ne ya kama Kwankwasa ya ɗaure.
Shi kowa ma ya mutu babu ruwansa, kai ka yadda.
Shi kansa mai gidan nasa da haka ya raye da tsallen tsalle ya ɗauko jam'iyya wannan ya koma da ita wannan da gwamna da majalisa ba abin da bai ba. Kuma dan an gaji uba wani abu ne?
To amma dai ai shi kuma Kwankwason ya mai da raddi.
To ya ce me?
Ya ce masu yi masa habaici da cewa yanzu fadarsa ba kowa sai yara, yaran za su ba su mamaki a nan gaba.
Ni kadai na gaya mar wannan a Najeriya, kuma ni ba cewa ne sai yara ba, ba raina yara ne ba. So yake kwaci kansu a gun yaran. Eh, ni ba raina yara ba, so yake kwaci kansu a gun yara. Ni ma ai yaran ne. Na ce sai Kwankwaso, ba shi kenan ba, sai Kwankwaso ba shi kenan ba, ai mun tafi. Ina jin ka, Kabiru.
Idan ka ga kura ta kyala akuya ba tausayi ba ne, jiran lokaci ne, ka san da haka?
To haka ne, zancen ka na yarda da shi a nan.
To ku gaya kura ta fi ƙarfin akuya.
Don kuma akuya ta koma kura fa, kar kai wani zancen misalin ka na banza da kasa ba. Abba shine kura.
Na baba, na baba.
Wallahi haka gaskiya take, daga jin gaskiya sai bata, mu sai Abba.
Nan ma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bara. Ya ce Kwankwaso ba shi da hujjar kiran cewa gwamna Abba ya masa butulci, domin shi ma ya taɓa arcewa da kujerar gwamna ta PDP, in ji Malam Ibrahim Shekarau naka.
Ai shi sa ake son gari da manyan mutane tsofaffi masu yawan shekaru don su gaya wa yara gaskiya. Shi mai yawan shekaru ai amfanin su kenan, abinda baka sani ba yaro sai ya gaya maka. Ko ba haka ba ne, Kabiru? To ita sa ta sa Shekarau yayi wannan magana, muna godiya Malam Ibrahim Shekarau, da dattijo ya cika dattijo, anan haka ake son girma. Muna godiya ta musamman ƙwarai kuwa.
To baba, gwamna Aminu Bello Masari, shugaban hukumar gudanarwa na hukumar TETFund.
Eh, sarkin yaƙin ƙasa.
Ya je ya dawo.
To.
An ɗan yi rangadi a ƙasashen waje, an je an ɗan huta, an kuma taho da tsare-tsaren da za a ƙara bunƙasa ilimin wannan ƙasa. Kamar yadda SA Mai Turaka ya turo min labari.
Mai Turaka namu, ai kasan ɓangaren ilimi yake ko? To musamman kula da firamare, ai kaga daga zuwan sama aka dinga ciyarwa.
A'a, shi fa manyan makarantu ne, jami'o'i da kwalejoji.
A kaga har ƙananan har manyan yana da ruwa, aiki sai mai shi. Ai Baba Masari shi ne uban ƙasa.
Ai ran da ne mai Turaka magana.
Zauwa kuka yaya?
Na ce gatan da nake so ni dai a yi min da alfarma kowace in za a yi min lafiya ɗauki Garba a mai da shi makarantar boko.
Allah sarki, ka zo da zancen banza, ni yanzu ni da karatun boko ai sai dai ai mun tuwon ci kurum. To me yasa baka shawara da ni ba?
A duk yanda za a ka mallaki masters, a baka jan biro ka mallaki ƙasar nan, ka zo ka wawushi kuɗi ka tara.
Ni ba za a ɗaura gindin ƙarya da ni ba, jinjina ga Masari. Allah ya kan aikinsa. Eh, ka san shi mai amana ne ai ko?
Amma fa eh.
Eh, tunan mu ma cewa na ga ɓangaren ilimi ne mun gargada, ku ɗauko Masari tsohon gwamna. Eh, inda ku da gari in ba ku gari ya watse.
Saboda ya san ba ruwansa da sata ko?
A shi bai gaji sata ba, in ka zuba mai ido ma gyaɗa za ka tara a gidansa yana zuba a hannu yana watsawa.
Kai na baba, wannan wace irin albara ce aka?
Ai na gada na kowa mugu sai mai shi, dole kan wannan ke Masara Allah ya riƙa ma, amma da kuka riƙe ta tunin ba Allah ya riƙa ta.
Amma shi yana riƙe amanar tasu.
Kwarai kuwa, to mai Turaka ba shi ne shaida ba?
Amma kuka kasa bashi minista fa.
A'a, ai shi cewa ai abin da ya kamata baya buƙata, ai ka san wanda baya bara ba a san yana yunwa ba. Eh, shi ba bara yake bare ce ku bani saboda annabi. Kar kaga karo na biyu mu za mu zaba man matsayi. To ya riga ya gyara ilimi.
To da me za a rufe mana na baba?
To muna godiya ta musamman abokin aiki, kuma muna ƙara kira ga mutanen Najeriya a ci gaba da addu'a a ɓangaren tsaro. Allah ka tsare mana Najeriya, Kabiru.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú lùlù ṣe.